يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Lokacin huɗuba da yau da ta gabata na sallan Juma'a a wancan sabon masallaci da muka je muka buɗe yau a unguwar Dutsen Sabo ne ko waye wai? Dutsen Baba Sabo. Da ɗaya daga cikin ɓangaren huɗuban da na so na yi magana a kayi shine matsala ta Falastinu da yaƙin da ake, to kuma sai zanto lokaci ba zai bayar ba. Na shagaltu da wajen mai da martani ko tsokaci akan wannan ɗan bidi'a na Kano mai suna Maɗatai, sakamakon maganganu da ya yi na rashin jin tsoron Allah da kuma ƙoƙarin haɗa guri saboda ya kare bidi'arsa da kare maja. To wannan ya hana iya bayu ban samu na yi magana kan ɗaya matsalar ba. To da haka yanzu ke ganin da ita zan fara. Idan Allah ya sa lokaci ya ba mu, sai mu yi tafsirinmu. In kuma lokaci ya ƙure shi kenan, tafsiri dama nan ba gama shi za a yi ba. Sai mu bari sai wani sati. Da farko abin da dan ce shine matsala ta Falastinu manuniya ce ga raunin musulunci, ga raunin musulmai a duniya. Cewa musulunci yana da rauni, musulmai suna da rauni a duniyar yau. Abinda matsalan Falastinu kenan take nuna ga duk mai hankali ya kuma san me yake yi. Wanda bai fahimci wannan ba, to akwai rashin fahimta tare da shi. Kuma duk addu'o'i da ake yi akan Falastinu yana nuna cewa kamar Allah baya karɓa. Kamar Allah baya karɓan addu'ar da musulmi suke yi akan matsalan Falastinu, ko kuma ya karɓa amma lokaci bai yi ba da za a gani a ƙasa. Da farko, me yasa matsalan Falastinu ta ƙici ta ƙi cinyewa, ta ƙi kuma ƙarewa sama da shekara 50, kusan 70 ma, tun bayan yaƙin duniya na biyu wannan matsala ta taso, tun wajen 1947, 47 to 48, gashi yanzu muna 2003, matsalan ta ki ƙarewa. Amma sauran matsaloli na duniya waɗanda ba su kai wannan daɗewa ba kusan sun ƙare, kamar matsala na apartheid, na nuna bambancin launin fata na Afirka ta Kudu, ta ƙare. Matsalar Namibia ta ƙare, matsalar Uruguay ta ƙare, matsalar Vietnam ta ƙare. Ga matsaloli dai manya-manya a duniya sun ƙare, amma na Falasɗini me yasa take ƙarewa? Kuma take nuna ƙasƙanci wa al'ummar musulmi, wa al'ummar Larabawa. To, na farko abin da ya kawo shi shine bid'a. Bid'a ce tushe. Da wannan ƙasƙancin da musulunci yake ciki, da ƙasƙancin da musulmai suke ciki, ni a fahimta ta bid'a ce. Mai yiwuwa ka ce, a me ya haɗa wannan alaƙa ta Falasɗinu da bid'a?
Akwai abin da ya haɗa. Abin da ya haɗa shine, na farko, bid'a tana raba kan musulmi. Daga cikin babban abin da yake raba kan musulmi na duniya ita ce bid'a. Idan musulmi kuma kansu ya rabu, to ƙarfinsu ya ragu. Kafin in ba ku misali da yadda wannan bid'a ta yi illa, ta rage mana ƙarfi, har muka shiga cikin wulaƙanci, har wata ƙasa yau a duniya za ta iya cewa za ta ɗauki makami a fili na yaƙi, ba ta ɓoye ba, ba ta shakkan kowa a duniya, ba ta jin tsoron kowa, ta fito gaba gaɗi ta ce za ta kai ma abokan faɗan Falasɗinawa, su ne Yahudawa, za ta kai musu taimakon makami da duk abin da suke buƙata, ita ce Amerika. Amma ba ƙasar musulmi ɗaya tak yau a duniya da ta iya fitowa ta ce za ta taimaka musu a fili, babu ita. Kowanne ɗan abin da za ta yi sai dai a ɓoye, haka ma tana yi tana jin tsoro kar a gano ita ta taimaka. To wani ya tabbatar da ƙasƙanci da musulmai suke ciki. Saɓanin da can, lokacin da sarkin Rome na wancan lokacin aka kama mace ƙwaya ɗaya wa al'ummar musulmi, aka tafi da ita. Khalifa na wannan lokacin ya aika masa da leta, wasiƙa, ya ce ko ka dawo da ita cikin karamci, ko mu tura maka sojoji daga nan waɗanda ba su da iyaka, sai sun je sun cicciɓo ka. Kuma aka ya dawo da ita, ya kuma ba da haƙuri abin da aka yi. Saɓanin yau, lokacin muna da izza, walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Mutane ba san ƙarfi na Allah ba ne, na manzon Allah ne, na mu'min. Mutane ba san haka ba, munafikai ba san haka ba. Bari yi bayani akan cewan bid'a ita kawo haka. Bari mu ba ku misali da ni kaina, don wabil amsalati tattadihul maqasid. Kun san an kama ni, an kai ni kurkuku. Asalin su waye sanadin kai ni kurkuku ne kan? ‘Yan bid'a ne, haka ne? Wannan babu ja, ‘yan bid'a ne, ‘yan ɗariƙa su ne. Suka zuga gwamnati, suka yi amfani da ita, aka tsare ni. Ta shin tsare ni nan da aka yi, in za ta kai mu a kashe ni ko in mutu, kuna jin ‘yan bidiya za su yi baƙin ciki? Za su yi baƙin ciki? In ma sun samu daman taimakawa, ba za su taimaka ba? Za su taimaka? To kun gane wannan ko ku gane ba ne? To mu je matsalan Falastinu. In dai kun gane wannan misali, mu je Falastinu. Shin Hamas da ake faɗa da su, Larabawan Falastinu, su waye ne su? Su waye su? Kuma a ƙungiyoyi waɗanda suke goya musu baya, su waye su? Na farko, Hamas yawancinsu 80% 'yan shi'a ne, 'yan shi'a ne. Abokan Hizbullahi ne, mu muna ce musu Hizbul Shaitan na Lebanon. Wadda yanzu haka ma faɗan da ake yi, akwai 'yan waɗannan Hizbul Shaitan su ma sun shiga, suna taimakawa Hamas. Ba laifi ba ne su taimaka musu. Mu muna son ma Hamas ma ta ci nasara a matsayin mu Ahlus sunna, tare da cewa su 'yan shi'a ne. Kun san ba mu da aƙidan cewa a ce duk 'yan shi'a kafirai ne, ba mu da wannan aƙidan, amma tabbas akwai kafirai a cikinsu.
Don duk wanda ya la'anci Abubakar kafiri ne, wanda ya la'anci Umar kafiri ne, wadda bayan Allah ya barrantar da Aisha a Qur'ani ya sake ce mata mazinaciya kafiri ne, wanda ya ce mala'ika Jibril ya yi kuskure ai kan wajen Ali bin Abi Talib aka aiko shi da annabta, ya yi kuskure ya biyewa Muhammadu, wannan wurin mu kafiri ne. Wanda ya ce Qur'anin nan da yake gabanmu ba cikakke ba ne, akwai ƙari ko akwai rage, kafiri ne, don ya ƙaryata ayoyin Qur'ani da yawa. Kun gane ko ba ku gane ba ne? Taib. To mu koma kan Hamas. Hamas yawancinsu 'yan Shi'a ne. Iran ƙasa ta Shi'a, ita tafi kowa taimakonsu. Ba mu ce ta yi laifi ba, ta yi daidai. Kuma ni na jinjina mata ba akan taimakon da take musu. Tunda ita 'yar Shi'a ne, tana taimaka ma 'yan Shi'a, ai ba ta yi laifi ba. Musamman ma kuma kan tsantsan kafirai Yahudawa, ba ta yi laifi ba. Mu abin da muke kyama mu baiwa Iran laifi shine idan ta taimaki 'yan Shi'a kan Ahlus Sunna, kamar yadda ta yi a Yaman da take iyaka da Saudi Arabia, ta taimaki 'yan Shi'a, 'yan Husi, ta ba su manya-manyan makamai har suka ƙwace gwamnatin ƙasan wacce ke ƙarƙashin Ahlus Sunna ta Alhadi, ta Abdulhadi. Har Saudi Arabia ta daura yaƙi, kuma yaƙin har yanzu ana yi. Wannan kan ba mu goyi baya ba. Ta goyi bayan 'yan Shi'a, ta kare aƙidarta akan Ahlus Sunna. To ai mu muka yaka, to ai to kenan mu ba mu yarda da aƙidar mu ba ma kenan muka goyi baya. Waye da ya da a zo a yaƙi dan uwansa? Ai ba mai aƙidar da ya da yaƙi dan uwansa. To Hamas tunda 'yan Shi'a ne, to sauran ƙasashen Larabawa waɗanda su kuma ba 'yan Shi'a ba ne ba fa, to ya kenan? In za su taimaka musu, kuna jin za su taimaka musu da ƙarfin gwiwa? Me yasa ba za su taimaka musu da ƙarfin gwiwa ba? Saboda bid'a na Shi'a. Saboda ƙarshe in sun samu mulkin ma kuma faɗan da ya koma kansu ƙasashen Larabawa Ahlus Sunna ɗin wadda ba 'yan Shi'a ba. Ku duba abin da ya faru a Iraki. Saddam lalacaccen Ahlus Sunna ne, amma duk da haka da lokacinsa da lokacin da aka kashe zuwa yanzu, ya kuga Iraki take da ta koma hannun 'yan Shi'a? An kashe Ahlus Sunna saboda sama da miliyan 1. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. An yi musu fyaɗe bila adadin a Iraki. Kai, 'yan Shi'a sun bi gida gida gida, sun yayyanke kawunan 'yan Shi'a a Ahlus Sunna a Iraki. Suna munna sun samu mulki, musamman lokacin Almaliki. Ahlus Sunna da yawa daga Iraki sun yi hijira, wasu sun shiga Urdun, wasu sun shiga Bahraini, wasu sun shiga Qatar, wasu sun shiga Saudi Arabia. Ahlus Sunna haka aka dinga bi gida gida ana kashe su gida gida. Suka gwammace gara mulkin Saddam Ahlus Sunna lalacecce gara shi sau 1000. Wasu an raba su da gidajensu, wasu an raba su da akwai da a kasuwa aka kokkona musu shagunansu. A shaguna a ƙona maka dukiyarka, in kai magana in shi'a su kashe ka. Haka ya faru a Iraki. To kun ga wannan shi ya bayu duk faɗan da ake yi da Falastinu, musamman ƙungiyar Hamas, ƙasashen Larabawa waɗanda su ba 'yan Shi'a ba ne majority a gurin suke ɗari-ɗarin taimakawa. Rashin taimakawa sai zanto Falasɗinawa ba su da ƙarfin da za su iya yaƙan Yahudawa. Gashi in wajen yawa ne, Yahudawa nawa suke? A tsakankanin Larabawa nawa ne? Har yanzu maganar da ake, Yahudawa ana ce ba su cika miliyan 7 ba. Da miliyan 4 ne ma. Cika miliyan 7 ba. Ya suka gagari mutum sama da miliyan 200? Kai, sama da miliyan 300 ma. Ya kai suka gagare su? Saboda suna samun taimakon Amerika, suna samun taimakon Faransa, Ingila, Jamus, kai Europe gaba ɗaya. Kai Hatta wasan nan ma da ake so a yi, Ingila ta yi ƙoƙari cewan a sa tutan Yahud da fari da kore don su nuna kishinsu ga Bani Isra'ila, nuna kishinsu da Yahudawa. A sa wannan wuta ɗin za ta ɗauki wannan. Duk wani ɗan wasan da ya zo ya gani, in zai mutu don haushi ya mutu, ko da da ƙasar musulmi yake. Sunan su ga wanda suke goyon baya. So sun haɗa kai suna goyon bayansu. Sai ta kai ma yaƙin da ake yi da Isra'ila, ba ana yaƙi da Isra'ila kawai ba ne, da wa ake yaƙi? Da duk kafiran duniya, Turawa, Yahudawa. Hatta irin su Rasha, su China, duk wannan munafurci suke yi. Kar ka ɗauka munafurci ne, siyasa ne. Ba su goyon bayan Falastinawa, ba su goyon bayan su. Duk munafurci ne. Duk munafurci suke yi. Ba wata ƙasan kafiri ɗaya tak da za ka yi tsammani za ta goyi bayan wani musulmi, babu. In ma siyasa ta raba su, amma kafirci ya haɗa su. Hatta Indiya, Yahudawa suke goyon baya. Ƙasar Indiya tana goyon baya Isra'ila ne, in baka sani ba. So, bidi'a ta zo ta raba kanmu. Sakamakon raba kanmu, sai ya zanto taimakon da za a bawa wanda yake kiran kansa musulmi ya ragu. Wanda kana jin tsoron me zai biyo baya in ka yi taimakon an ci nasara. Amma Iran, kamar yadda na faɗa, tana taimakawa Hamas ne saboda 'yan Shi'a ne. In baka gane ba, ai ga Afghanistan. Ai Afghanistan sun haɗa boundary da Iran, kan iyaka suke. Lokacin da ake jihadi da Afghanistan suke yi da Rasha, Iran ta taimaka? Ba ta taimaka ba. Me yasa? Saboda majority su Ahlus Sunna ne. Ba ta taimaka ba. Ba ta taimaka ba. Saboda Ahlus Sunna ne. Kuma kaba ɗaya suke, to ya kai take taimakon Falasɗinawa su Hamas? Saboda 'yan Shi'a ne, majority su. Kuma inda aka kafa gwamnati yau, a nan ta 'yan Shi'a da aka kafa, inda ƙarƙashin Hamas ne, gwamnatin Shi'a ne. Kamar yadda a Lebanon inda aka kafa gwamnati, Hamas ce, Hezbollah ne, ko mu ce Hizbu Shaitan, su za su zama gwamnati. Kaga Iran kenan za ta juya su. Saboda hakan nan, bid'a ta raba mu, ta rage mana ƙarfi, ta kawo mana ƙasƙanci a duniya wadda ba za mu iya haɗa kanmu ba. A nan Najeriya yanzu kanmu haɗe yake? Wai a musulmin Najeriya kanmu haɗe yake? Akwai ɗan ɗariƙan da yau yana fata in mutu. Akwai 'yan shi'an da yau suna son in mutu. To yau in wani ya kawo mun hari, kana ga za su taimake ni? Za su ƙwace ni? Kai, da Amerika ta je Afghanistan, wa ya taimaka mata? Iran ce. Da Amerika ta sake zuwa Iraki lokacin yaƙin Saddam, wa ya taimaka ma Amerika har ta kama gurin? Iran ce. Tunda iyaka suke, Iran ce. In ba ku sani ba, Iran ce ta taimaka musu. Da alkawarin in an kauda Saddam, ya 'yan Shi'a da a bayar, kuma haka aka yi. Aka kauda Saddam, aka bai ma 'yan Shi'a, kuma har yanzu 'yan Shi'a ne suke mulkin Iraki. Suka farfado da wannan bikinsu na bid'a na ranan Ashura, a yi ta sukan kai, ana kashe, ana ta sukan jiki, ana ihu, ana komai. Su taru maza da mata. Amma da lokacin Saddam, ai bai wannan iskancin, ai bai ba su ko ba su suna yin wannan abun ba. Ya rage musu ƙarfi ɗari. Kaga dan Saddam na gama ba wai addini ya sani ba. Amma duk da haka, wala ka samu hadisin nan Iraki ka tambaye su ka ji. A zamanin Saddam cikin aljanna suke, yanzu kamar a wuta suke. Amerika ta buge su, 'yan Shi'a su buge su. Shine har wannan ya fito, gashi nan wanda aka kashe shi ɗin nan, shugaban ISIS ɗin nan, waye ne? Eh? Abubakar al-Baghdadi ya fito ya daga tuta da sunan sunna, da sunan za a kafa gwamnati. Aka sake haɗuwa da Amerika, da ƙasashen Turawa, da Iran, aka gama da shi. Aka gama da Abubakar Baghdadi, yanzu ko motsinsa ba ka ji. A gama da shi. So, matsalan Falastinu faɗa ne wadda ba a san ƙarewarsa ba, saboda zalunci ya shiga.
Tare da cewa duk da cewa mafi majoritin su 'yan Shi'a ne, amma kuma an zalunci Falasɗinawa gabaki ɗaya, da ahalin sunnan su da 'yan Shi'an su da kowa duk an zalunce su. Su wa suka yi zaluncin? Yahudu da wanda suka ɗaure musu gindi, Amerika. Tun yaushe Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsaga ƙasan Falasɗinu biyu, aka bema Isra'ila ɗaya, aka bema Larabawa ɗaya ko Musulmi Falasɗinu ɗaya? Amma Isra'ila ta zo ta mamaye na Falasɗinawan, ta mamaye nasu. Duk radda ta so in ta ga dama ta hana kai abinci, ta hana shigan ruwa, ta hana shigan magunguna, ta zo ta kashe mata, ta kashe yara, ta ba su nasu yankin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsaga ta hana su. In an yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya, Amerika ta hau veto power, ta hau kujerar naƙi da aka bata. Tunda dama tana da ainihin veto power. Veto power shine duk wata matsala da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke, in Amerika ta ce ba za a yi ba, to dole ba za a yi ba. Ko ɗaya daga cikinsu. Haka ne. Duk kai idan Isra'ila ma ta je ta kashe Falasɗina, in za a la'ance su, sai Amerika ta hau kujerar naƙi ta ce ba ta yadda ba, kuma ba za a la'ance ta ba. Sai sa ga yanzu Amerika gaba gaɗi a wannan kwanakin nan ta turo jirgin ruwanta na yaƙi da makamai da komai a fili. Amma duk ƙasa, hatta Iran ɗin yanzu ba ta taimaka a fili ba, sai dai ta ƙasa. Har Iran ɗin ba ta isa ba, ta san an fi ƙarfinta. ‘Yan uwanta ‘yan Shi'an ba ta isa ba, ba ta isa ba. To balle kuma sauran ƙasashen musulmi, su dama su ma suna tsoron Amerika. Suna tsoron Amerika. Iyaka abin da za su iya yi kawai su ɗan yi jarunta su ce sun ba da goyon baya na baki, kamar irin Saudi Arabia, irin su Qatar, irin su Bahrain, ga sunan dai a baki sun ce suna goyon bayan Falasɗinawa, ‘yan uwansu Larabawa. To amma su ɗauki makami su kai masu mana, ai sun san abin da suke buƙata kenan. Yau da Falasɗinawa suna da makami na zamani, Isra'ila ba ta take su ba, ba su ta ba. Amma ba su da shi. Wanda suke da shi bai taka kara karya ba. Yanzu ka duba tsaban wulaƙanci, sama da mutum miliyan 1, sun kai kusan miliyan 2 a Gaza. Isra'ila ta ba su 24 hours cewa su fita da mazansu da matansu da yaransu su fita. In ba haka ba za ta yi bombarding ɗinsu, za ta shafe su a ban ƙasa. Su fita su je ina? Ina za su je su da ƙasarsu? Kuma duk ƙasashen duniya sun zuba idanu. Mutum miliyan 2 su yi gudun hijira. Bayan dama akwai 'yan gudun hijiran Isra'ila sama da a Falasɗinawa sama da shekara 50 da aka kore su, suna nan a wawwatse, wasu a ƙasashen Turawa, wasu a ƙasashen Larabawa. Isra'ila ta hana su komawa. Dama Isra'ila in kai gudun hijira to ba za ka dawo ba. Ba za ka dawo wannan gurin ba. Tun da dama a ƙarƙashin suke, ba za ka dawo ba. Sai dai ka mutu a can. Sai za an ka je Lebanon su ne, in ka je Yaman su ne, ka je Saudi Arabia su ne, in ka je Europe su ne, Falasɗinawa duk duniya ba inda ba su watse. Tunda suka yi wancan gudun hijira da Isra'ila ta musu mummunan duka, har yanzu ba su koma ba. Wasu a can suka mutu, wasu a can aka haife su, iyayen sun tafi. Duk wannan duniya ta sa idanu. Musulmi kuma ba su da ƙarfin da za su iya tunkaran ƙasashen Turawa, sai za su yaƙi Amerika, su yaƙi Europe, ba su da shi. Wannan yankin duniya kuma ta Amerika ne, ta Ingila ne, ta Faransa ne, sai abin da suka dama suke sha kayansu. To ya dame mu, bidi'a ta zo ta raba mu, bidi'a ta raba mu, bidi'a ta raba mu. Balle kowane musulmi ya ce a an taɓa musulmi ɗan uwansa, bari ya kai agaji. A shi kansa ba da kai masa agajin, ya samu dama a kanka zai halaka ka, saboda bidi'a, saboda mummunan aƙida, mummunan aƙida. Wanda za ka yi masa taimako, in ya samu dama shi ma zai kashe ka. Ai na baku misali da kaina, ko ban baku misali ba ne? To me ka gani? Me ka gani? Sa'an nan wani babban abun bakin ciki da yake ƙona mun, yake ƙona duk wani mai kishin addini, shine yadda Falasɗinawan gaba ɗayansu da ahalin sunnansu da 'yan shi'ansu ba su da kishi na addini, ba su da shi. Yau in ba Falasɗiniya ta zo kasuwa, za ka ganta da wandonta a zanzare, gashinta a fili, ko rufi babu, ba ta da bambanci da Bayahudiya. Yau in ba Falasɗine, Balarabe matashi ko dattijo, ya aske gemunsa, ya bar gashin baki, ya take wandonsa, bai da bambanci da abokin faɗansa Bayahude.
Ba za ka taɓa bambance su ba. Sai dai in wanda ya yi Larabci, wanda ya Yahudanci tukuna ka ji. Ba za ka taɓa bambance su ba. To a irin wannan ne Allah zai taimake su? Ai Allah kan taimaki mumini ne akan kafiri ko akan azzalumi. To kai ma azzalumi ne. Ka saba sunnan annabinka, ka saba koyarwar shari'anka, ka aske gemu, ka bar gashin baki, ka take wandonka, matarka ta fito da siket. Haka matan Falastinawa suke, ga su ai kuna kallon su da ke nuna su. Ga su nan kuna kallon su. Ba su da bambanci ko na sisin kobo tsakaninsu da Yahudawan, ba su da bambanci. Wajen shigansu, wajen mu'amalarsu, duk haka suke. Shashayen da Yahudawa suke shi Falastinawa suke. Oh, shine Allah zai kawo taimako, shine za mu yi ta addu'a Allah ya karɓa. Cikin azumi ayi ta addu'a a haramin Makka. Allahumma ansur ikhwanana Falastin wa dammir al-yahuda. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin wa dammir al-yahuda. Sama da shekara 40 ake wannan addu'a, shiru shiru, ba a dammara Yahudawan ba. Ha, ai an yi, ai akwai wani bai Yahude, Malam Sagiru, ka tuna ne wanda da aka magawa Sagiru baya nan? Eh, Prime Minister Isra'ila wanne ne lokacin da aka ce masa ai manzon Allah, aka ce masa manzon Allah ya ce akwai lokacin da ayi fada da musulmi da Yahudawa, musulmi za su samu galba har da ta kai ma Yahudi ya buya gindin bishiya ko gindin dutse, Allah ya sa dutsen yayi magana, in bishiya ne ya sa ta yi magana cewa musulmi ka zo a bayana ga Yahude ka kama shi. Me wannan Yahudin ya ce? Yace ba irin ku ba. Yace ba irin ku ba ne. Yace sun yadda haka ne amma ba irin waɗannan musulmin ba. Ce me bambancin mu da ku? Me muke bar da ku ba kwa yi? A ƙarya ya faɗa? To ai Allah taimakon mumini akan azzalumi. Amma in azzalimai biyu suna faɗa sai Allah ya cire hannunsa. Galba da nasara ta zama na mai ƙarfi, wanda ya fi ƙarfi. Amma ana yi da mumini da fasiki ko da mumini da kafiri, sai Allah taimaki mumini. Ko da bai da ƙarfi zai zama mai ƙarfi. Wa kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Yadda ya faru a yaƙin Badar, musulmi kwata-kwata 300 ne da sha, yau arna sama da 1000, amma wa ci nasara? Manzon Allah da sahabban, saboda su ne muminai. To sunnan Allah ban ƙasa, in ana faɗa da azzalumai guda biyu sai Allah ya cire hannunsa, ba ruwansa. Mai ƙarfi ya ci nasara akan marar ƙarfin, ƙarshe kuma Allah kama shi mai ƙarfin shi ma. Azzalumi ya bugi azzalumi, wato me ma kenan, babban azzalumi ya daki azzalumin da ya fi ƙarfinsa, ƙarshe kuma Allah ya zo ya daki babban azzalumin. Haka Allah yake. Haka nan matsalan Falastinu, azzalumai biyu ne suke faɗa. Yahudawa azzalumai ne, Falastinawa ma azzalumai ne. Wannan ne gaskiyar magana, azzalumai ne. Ga mummunan aƙida, ga banza da shari'ar musulunci. Kai suka ma aƙida su ma suka ce suna yin faɗa ne don ƙasa, kishin ƙasa, watsaniya. Nuharib li ajalil watan, haka suke faɗa. Muna yaƙi ne don ƙasa saboda an ƙwace mana ƙasa. To tunda kuna yaƙi ne don ƙasa, to mu yanzu mu je mu taimaka muku, mu kuma ina ruwan mutum haka ne? Wasu ma cewa suke yi nuharibu lil qaumiyya, muna yaƙi ne saboda mu Larabawa ne, yaƙi ne tsakanin Larabawa da Yahudawa. To mu ba Larabawa ba, duk wanda ba Balarabe ba kenan ba, kaga ba ruwansa. Amma da an ce faɗa ne tsakanin musulunci da kafurci, kowa dukan mu an taɓa mu, tunda an taɓa musulunci an taɓa mu, dole mu ba da taimakon mu, dole mu ba da agajin mu. Kamar da aka Afghanistan da aka zo yi yaƙin na musulunci aka yi, kowa ya je. Ka duba duk ƙarfin Rasha, wala sai da Afghanistan aka kore ta. Amerika nan ba daɗewa ba sai da aka kore ta, ta fita da kaskanci. Me ya kawo haka? Musulunci, izzan musulunci. Ko ba izzan musulunci ba ne? Amerika gudu ta yi, Rasha gudu ta yi Afghanistan da ƙafafunsu. Amerika yadda ta gudu ma ta bar makaminta a wurin, ya zama na mutanen Afghanistan. Haka Rasha ta yadda ta gudu ta bar makamanta a wurin, tankokinta na yaƙi. Mutanen Afghanistan suka gaje, kuma gashi yanzu har yanzu gwamnatin a hannun musulmin Afghanistan din suke. Amerika ta gudu, Rasha ta gudu. To me ka gani? Me ya baiwa manzo Allah cin nasara ne akan super powers na wancan lokaci da Farisa da Rum? Me ya bashi nasara? Musulunci.
Ya murƙushe Rum, ya murƙushe Farisa, daular kafurci, daular Majusawa. Saboda ƙarfi. Umar da Abubakar, me ya ba su nasara akan Iraki da Farisa a lokacin? Musulunci. Sai sa Umar ya ce, "Nahnu qaumun azilla qabla al-islam, lamma jaa al-islam a'adhana Allahu bihi, faman ibtaga al-izzata ba'da al-yawmi azallahu Allah." Haka ya faɗa. Umar ya ce da mu ba komai ba ne gabanin zuwan musulunci, a ƙasƙance muke, ba a jin mu. Amma da musulunci ya zo muka yi ƙarfi, muka samu izza. Ya ce to daga yau duk wanda ya nemi ɗaukaka ba ta hanyar musulunci ba, sai Allah ya ƙasƙantar da shi. To gashi yanzu ƙasƙancin muke ciki. Muna neman izza ta hanyar demokuraɗiyya. Ko ba haka ba ne? Muna neman izza ta hanyar kunce tushe. Ba shari'ar Allah ba. To shikenan. In demokuraɗiyya ne, ai ba ku kai Amerika ba. Ba kai Amerika ba. Shikenan, tunda ita tafi ku demokuraɗiyya, sai tafi ku ɗaukaka. Gashi ne yanzu ƙarara ta ce tana tare da Isra'ila a fili, ta ɗauki makamai kuma ta kayi da sojoji ma, amma ba ƙasar musulmi ɗaya tak da ta iya haka, sai da ɗan taimako na abinci, na ruwan sha, na magunguna. Mai ɗan taimakawa da makamai ita ce Iran da ‘yan wasu ‘yan ƙasashe ‘yan kaɗan, su ma ba a son a sani. In ma an san da su kawo taimakon, tun a ruwa da a biya ƙwace taimakon, tun a ruwa Amerika za ta ƙwace, tun a ruwa Allah ta ƙwace makaman. Yawwa, tun a ruwa. Ha? Makaman da Iran ta ɗauka za ta kai ma Rasha ma, Amerika ba ta ƙwace ba, sai ta ba da su wa Ukraine. Ko ba abin da ta yi ba kenan. Kuma Iran ɗin ta kasa yin komai, to bai ta an fi ƙarfinta. Ba ta isa ba. Yawwa, ba ta da nukiliya. Tana ƙoƙarin yi, ba ta samu dama ba har yanzu maganar da ake. Kuma nukiliya ɗin ta ma Ahli Sunna suna jin tsoronsa na Iran ɗin. Suna jin tsoronsa mana. Wallahi Iran da ta yi amfani da shi akan Ahli Sunna, wallahi ta yi amfani da shi. Mu mun san wannan. Mun san wannan. Yawwa. Amma mu a babi na adalci, duk yadda za a yi dai, gara Iran ɗin da ƙasashen kafirai, gara ita, gara 'yan Shi'an ɗin da Yahudawa. Wannan babi na adalci irin namu. Ya ce 'yan Shi'a suna gaba da mu, suna mana ƙiyayya. Mu Ahli Sunna wannan a fili yake. Amma ba da mu ce da lalacaccen musulmi ko fasiki ba, mu ce gara kafiri, kamar yadda wannan rasul jarima ya faɗa. Ce wai da zaɓi ɗan Izala gara an zaɓi Kirista. Haka ya faɗa. Saboda mummunar aƙidar tasa. Saboda bid'a da ta raba kan mutane. Ka ce wai gara a zaɓi Kirista da a zaɓi ɗan Izala ko da a zaɓi musulmi. Ko ba haka ya faɗa ba ne? Kun ga illan bid'a ko ba ga illan bid'a ba? Illan bid'a ita ta raba mu, ita ta rage mana ƙarfi. To abin da ya je Falastinu kenan, bid'a ta raba musulmin duniya, har ta kai ba za su iya taimaka mata ba. A fili sai dai a ɓoye, a ɓoye ma ‘yan kaɗan. ‘Yan kaɗan. Da haka matsalan Falastinu ƙarewanta da yi wahala. Gashi ɗaki na uku mai daraja wadda manzo Allah ya faɗa bayan ɗakin Ka'aba da ke Makka da masallacin manzo Allah da ke Madina, na uku a daraja shine Baitul Maqdis da yake Falasɗin, kuma yanzu yana ƙarƙashin Yahudawa. Radda suka ga dama su bar maziyartan musulmi su shiga, radda su ga dama su rufe, kuma ba wanda ya shiga, in ka shiga a harbe ka. Gashi nan. Gashi nan. Yana hannun Yahudawa. Yana hannun Yahudawa. Ɗaki na uku mai daraja. Wanda lokacin da aka kama wannan ɗakin, aka ƙwace shi, aka fi ƙarfinsu, wanda zai ba da kiɗin ya ce Umar yake so ya bashi, kuma Umar ya zo, ya taso daga Madina, Umar ya zo ya bashi kiɗin a hannunsa. To yanzu baya hannun musulmi. Baya hannun musulmi. Da Salahuddin Al-Ayyubi ya ƙwato shi daga wajen kafiran, suka zo suka sake ƙwacewa bayan yaƙin duniya ɗin nan na biyu. Tunda sun ci Falastinu, sun ci Larabawa da yaƙi kamar da suke faɗa. Ci Larabawa, suka ƙwace tuddan Golan a wajen Syria, suka ƙwace Sina a wajen Masar. Falastinu gaba ɗaya aka mamaye ita kam. Dole suka yi saranda. To dama yaƙin da kafiran duniya aka yi, Allah da kafiran duniya aka yi. An yi da su Amerika ne, su Ingila, su Faransa, su suka kawo da kuɗi da makamai da komai aka yi wannan yaƙin.
Yakin ya kare da kaskanci wa musulunci, ya kare da kaskanci wa Larabawa, kuma har yanzu ɗakin a hannunsu yake. Har yanzu yana hannunsu. Yawwa. In Falasɗinawa sun je suna sallah, a jefa musu tear gas, a kama na kamawa, a je a tsare. Haka ake ta yi. Wasan cikin duniya ba ruwanta. Duk wata ƙasa ta yi karya doka za a hukunta ta, amma banda Isra'ila. La'antanta ba ba isa yi ba, balle a sa mata takunkumi. Duk dokokin duniya sai da Isra'ila ta karya. To saboda tana da uwa a murhu, ita ce Amerika. Azzaluma, azzaluman ƙasa, azzaluma. Wal kafiruna humuz zalimun. Wal kafiruna humuz zalimun. Amerika kenan. Eh, Amerika. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Wallahi ni Palestine, matsalan Palestine cikin matsala take bata mun rai. Ko a labarai na ji sai rai na ɓaci wallahi. Ko a labarai na ji matsalan Palestine. Ta ƙi ci, ta ƙi cinyewa. Ga zalunci a fili. Wai sai suna cewa, wai Amerika cewa take, ai Hamas ‘yan ta'adda ne, su ne suka fara kai hari. Su suka fara kai hari. Mutumin da ka mamaye gidansa, ka mamaye ƙasansa, kullum kana ciki, baka fita ba. In yayi ƙoƙarin fitar da kai, shine azzalumi? Me root cause ɗin? Kana gidana ka mamaye? Ka hana ni sakat? Tashoshin jirgin ruwa na ma yana hannunka, kai kake karɓan haraji? Ban in shigo in shiga da komai ba, sai ka caje shi? Sai ka caje jirgin ruwan nan fa, tekun nan fa nawa ne, na ƙasa ta ce, amma yana hannunka. Kai ne mai karɓan haraji, kai ne mai caje jiragen ruwa duk da dai bullo. Duk kayan da baka yarda da shi ba, ka ƙwace. Haka ba Isra'ila take musu, ta kuma sa musu haraji. Komai yana ƙarƙashin su. To in sun yi yunƙurin sama ma kansu ‘yanci, kamar da ‘yan Biyafara suke neman ‘yanci a Najeriya, sai kenan sai a ce Falasɗinawa sun yi abun nan. Su ba an mamaye su ne, ƙasar su ce. Ba sai cikin duniya ita ta raba biyu, ta bai ma Isra'ila. Tare cewa ba ƙasan gaba ɗaya ba na Falasɗinawa ne. Aka raba biyu don zalunci. Amma natan ma aka zo aka ƙwace. Isra'ila ta haɗe gabaki ɗaya, ya zama nata. Ana ta gine-gine, Yahudawa suna ta hijira daga ƙasashen duniya, ƙasashen Turawa, suna zuwa ana gina musu gidaje a gonakai, a filaye na Falasɗinawa, a idon duniya kowa yana kallo. Ana ta gina musu gidaje a filayen Falasɗinu, Larabawa musulmi. Mustautanat suna nan, ana ta kawo su. Kuma wai Falasɗinawa wai ‘yan ta'adda ne, su suka fara kai hari. Amma kafiri azzalumi ne, wallahi kafiri bai da kunya. Shi wanda ya yi mamaya, ya ƙwace ƙasar, ya ƙwace wadda aka kwata da ƙarfi aka bashi, bashe duniya ta bashi, yana nan a wurin. Ya zo ya ƙwace na Falasɗinawa ma ya haɗa. Kuma wannan kaje kana ƙoƙarin ya fita, kuma wai kai ne, wai kai ka fara. Wai ana zaune lafiya, Falasɗinawa sun kai hari wa Isra'ila, wai kaji ana zaune lafiya. Kun ƙwace ƙasar mutum, kun ƙwace gonakinsa, na noma, filayensa kun ƙwace, kuna ta gina ma Yahudawa kyauta, kuna gina musu. Kuma wannan wai shine wai ‘yan ta'adda ne, sun yi tsokana. Da haka Isra'ila tana da ‘yancin wai ta kare kanta, wai tana da ‘yancin ta kare kanta. Wannan zalunci har yaushe? Ya tsara ce muku ni wallahi duk lokacin ko a labaran duniya in aka zo ana maganar Falastinu da Yahudawa, wallahi raina ɓaci yake. Wani lokacin in rediyo ne ma kashewa nake, in waya ma kashewa nake. Don zaka ji abin da zai ɓata maka rai. Ga zalunci ƙarara a duniya ana yi, ba mai magana. Ba mai magana. To, in ana taɓa rawo, a bi ta mai sawu, su ma da laifinsu. Ga bidi'a, ga sabon Allah. Da su mai da abin na addini mana su gani. Su mayar mana. Ba ga na ba da misali da Afghanistan ba, Allah ya taimake ta, manzo Allah, Allah ya taimake shi, Abubakar da Umar, Allah ya taimake su. To su sun ce dan ƙasa suke yi. To in dan ƙasa ne, ina ruwan musulmi da yaƙi dan wata ƙasa? Kun ce dan ku larabci kuke, ku larabawa ne. Ko da ke wannan sharrin yammacin duniya ne. Da suka ce wai fada tsakanin Isra'ila da Larabawa. Ba su ce fada tsakanin musulmi da Yahudawa ba, balle musulmi su samu su taimaka. To tunda kai an ce maka tsakanin, tunda fada dan yare ne, kaga ba ruwanka. To makircin da aka yi kenan. Hatta su kan Laraba haka suke faɗa, wai fada tsakanin Yahudawa da Larabawa.
To tunda Laraba ne, mu ba Larabawa ba ne. Kaga kenan bai shafe mu ba. Amma da an ce tsakanin musulmi ne da Yahudawa, to mu a matsayin mu na musulmi mu ma shafe mu. To amma an cire hannunmu saboda tsaban makircin yammacin duniya. Allah sawa, Allah sawa. Akwai mai neman ƙarin bayani akan abin da na faɗa? Wa alaikum assalam. Bismillah.
Game da taimaka musu yaƙi, shi ana iya kafa hujja da aya ta 113 cikin suratul Baqara da Allah ke cewa wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yushraka fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun.
A'a, ai da ba mu ba ma ce kar a taimaka musu ai. Ai ba ma a'a, kai kuwa baka ji farkon magana ba ne. Ai muka muna so a taimaka musu. Ba shi ne ne bayani duk lalacewar musulmi gara shi da bai hude ba, ina faɗi wannan. Da na ce Iran ma tana taimakawa, nace ta yi abin kirki, muka ce ta yi daidai. Tare ce mun san manufanta, saboda mu a waɗannan musulmi 'yan shi'an da suke Hamas ɗin sun fi mana Yahudawa, ko ba haka ba ne? Ana ai babu ji a kai, ba sai ka yi ta wai ƙoƙarin wani jan aya ba ma. Mu duk lalacewar musulmi gara shi da tsantsan arne. Ana shi na aƙidar mu. Yawwa, kuma dama mu ba mu aƙidan cewa duka 'yan shi'a kafirai ne, ai na faɗa. Na ce 'yan shi'a kashi biyu ne, akwai kafirai, akwai musulmai. Kafiran kuma na faɗi dalilin da yasa suka zama kafirai tun a farkon karatun nan. Musulmi su ne waɗanda suke da aƙidan cewan Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, shi ya fi cancanta ya zama khalifa. Amma Abubakar da ya yi ba laifi ba ne, Umar da ya yi ba laifi ba ne, Usmanu da ya yi ba laifi ba ne, kuma ba su la'antan Aisha, ba su la'antan Abubakar, ba su la'antan su, su dai kawai a siyasance saboda Ali bin Abi Talib jinin manzon Allah ne suke ganin su a ra'ayin su ya cancanta ya zama khalifa mubasharatan direct bayan wa bayan manzon Allah, iyaka ra'ayin su kenan. Ba su yadda Qur'ani ko akwai ƙari ko akwai ragi ba, ba su da wannan. Komai su ma na Ahlus sunna ne, aqidun su ma na Ahlus sunna ne, hatta ababi na tauhidi. Su da kawai da aka sha bamban da su da Ahlus sunna kan magana shugabanci, waye cancanta, waye fi dacewa a karan farko ya zama khalifa bayan manzon Allah kai tsaye, suka ce Ali bin Abi Talib. To kuma wannan ai ba laifi ba ne. Laifin shine su la'anci khalifancin Abubakar, su la'anci khalifancin Umar, su la'anci na Usmanu, su la'anci na Muawiya. Amma da wannan ra'ayi ne, ko a gidanku aka sa kujera guda biyu tsakanin mamanka da babanka, to kai ma sai ka nuna inda ranka inda ka fi karkata. Ko kai ma, ko ba haka ba ne? Ta yi ka jefa wa babanka ka ce shi ya fi cancanta, wani ko ya jefa wa mahaifiyarsa saboda soyayya tsakanin mahaifiya da ɗa. Wannan al'amari ne adatan yana iya faruwa. Saboda haka irin waɗannan shi'a masu wannan ra'ayi ba a kafirta su. An fahimci wannan? Amma duk wanda ya ce Qur'ani nan da yake gaban mu akwai ƙari ko akwai rage, wannan kafiri ne. Wanda yake tsine Abubakar da Umar, wannan kafiri ne. Imam Malik ma ya kafirta shi. Yawwa, Imam Malik ma ya kafirta da sauran magabata. Hakan nan mu ba mu ce duka ƴan shi'a kafirai ba ne, kamar da ƴan Tijjaniya da ƴan Kadiriya ba mu ce duka su kafirai ba ne. Akwai kafirai kan tsantsa a cikin su, irin su masu ce kowa Allah ne, masu cewa kowa Allah ne, wannan kafirai ne. Wa ma min ilahin illa Allah. Duk wanda ya ce Allah biyu ne kafiri ne. Kai gara ma Kirista da shi wanda ya ce kowa Allah ne. To ai Kirista su allolin suna da iyaka a wurin su, uku suka ce. To amma dan faida dan Inyasi na asali, allolin kare ma Allah ne a wurin su, kai bishiya ma Allah ne. Wa mal kalbu wal kinziru illa ilahuhum, ba ilahuna ba. Wai wa mallahu illa rahibu fi kanisatihim, haka suka faɗa. Wai da kare da alhinzu duk allolin su ne. Eh, allolin ku mu ba allolin mu ba ne. Eh, wai Allah ma wai ya laita shi'ri al abd al rabbu abdun wal abdu rabbu ya laitani man al mukallafu minhuma. Inji Ibn Arabi kenan, zindiki. Yace Allah bawa ne, bawa ma bawa ne, to wa yake bautan wani kenan? Kenan wai kowa yana bautan kowa. Wannan kafirci har yaushe? Wannan kafirci har yaushe? Amma dan jahilin dan Tijjaniya kawai shi surasul jarima sun yaudare shi cewa zikiri ne da hailala da salatin annabi, an bashi dogon carbi kaya kaya, ya je yana yi, bai da wancan aqida ba, ya zaka kace masa kafiri? Ah, shi son musuluncin ma ya kai shi, ya je ana cewa la ilaha illallah, ya je suka lafta masa dogon carbi. Ko gane wane carbi tuta tuta aka lafta masa, bai san gabar ɗin adiya bai san masa. To kaga wanda ba za ka ce masa kafiri bai, ka tausaya masa ma, abin tausayi ne. Awam ɗinsu ba a kafirta su, son addini ma ya kai su.
Shekarun baya can in ba ma kana da addini ba baka ɗariƙan. Kai ko taba kake sha wala ba baka. Ko taba kake sha ba baka. To kaga irin wannan ai ba za ka ce musu kafirai ba, son addini ya kai su. Amma ga zindiƙai na masu ilimin su sun sani. Wanda suka ɗauki Inyasi Allah, baba uban Allah Inyasi. A'udhu billah. Ku bar tambaya Inyasi yafi Allah. A'udhu billah. Ta ci ta gere. Barhama ne ubangijin kowa. A'udhu billah. Wannan kafurci? Bawahan a fili? In muna magana muna ce kafirai ko muna ce zindiƙai, don Allah ba muna yi da jahilai ba ne. Muna yi da du'at ne na cikin su. Kun san akwai bambanci da da'iya da ami. Ko can magabatan mu suna bambance malami ɗan bid'a mai ilimi da jahili. Malami in ɗan bid'a ne ba a masa sallama, don kama sallama ka girmama shi. Ba abinci cin abinci tare da shi in kai ka girmama shi. Ko gane ba ne? In ka rungume shi ka girmama shi. Kaman bid'arsa ka ce eh daidai ne ya ci gaba da yi. To amma dan jahili wannan wanda shi ba mai wa'azi ba ne, ba mai kira ba ne, kawai shi dai an hada shi da kayan carbi ne kawai da cewa masalatin annabi, kaga wannan ma abin da da shi da daban ne, ya tausaya masa, ya tausaya masa. Da haka kun gane aqidar mu, aqidar mu a fili take, ba wani kwane kwane. Yawa mu ba mu ce dukkan yan bid'a kafirai ba ne, amma akwai kafirai a cikin su. Akwai bid'a mukaffira, akwai gairu mukaffira. Akwai bid'a take kafirtar da mutum, akwai da wata kafirtar. Duk wanda ya ce an saukar da wani abu bayan manzon Allah wanda za a yi addini da shi a samu lada, wannan kafiri ne. Don ya ƙaryata al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kuma ya ƙaryata ayan da Allah yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Ya ƙaryata wannan aya. Manzo Allah kuma ya ce la nabiyya ba'di, babu annabi a bayana. To amma yau aka ce ga wani an saukar masa da wani abu da ayi addini, ai kaga annabi ne. Duk wanda ya ce ga an saukar da wani abu daga sama bayan manzon Allah kuma har za a iya samu lada, to ya mai da wannan mutumin addini annabi. Kuma in ka ce akwai wani annabi bayan manzon Allah, kai kafiri ne. An bance da aqidan mu take da abun yake a fili? Shikenan. Walam yuha ilaihi shay min shay'un, haka ne. To mu ci gaba da tafsirin mu, ko akwai wani mai neman istisari? Bismillah. To.
Allah ya gafarta malam, Allah ya saka da alkhairi. Wato gaskiya irin waɗannan bayanai da malam yayi bayanai ne wanda muke tsananin buƙatan su, saboda yakan wayar wa mutum musulmi, musamman mu Ahlus sunna, kasan ina duniya ta sa a gaba. Saboda ba daidai ne ba ne mutum ya zamo yana rayuwar nan kuma ya zamo baya sanin abubuwan da suke faruwa. Musamman yadda malam maganan yana jin kunci da bakin ciki a lokacin da yake jin ana labarai, ana maganan cewa su Yahudawan suna maganan cewa kaman ma abin da suke yi daidai ne, wai su Falastinawa su ne azzalumai, wai su suka wai kai musu hari. To gaskiyar magana, duk mutum musulmin kirki dama idan yana jin irin waɗannan zaluncin da ake wa musulmai a duniya yau, zai ji jin ransa yana ɓaci. Musamman majalisan ɗinkin kafirai da malam yake faɗa. Wai ana ce majalisan ɗinkin duniya, a da baya malam ma yana faɗa cewa ba majalisan ɗinkin duniya ba ne, majalisa ne na ɗinkin kafirai, saboda irin zaluncin da suke yi. Duk wani zaluncin da ake yi wa musulunci da musulmai su ne tushensa. Kuma duk wani lokacin da abu ya samu musulmai, musulunci da musulmai, ana so a kawo ɗauki ko a yi adalci ko a yi abin ya kamata, wannan kujeran naƙin da suke hawa shine ƙarshen da yake gwada zaluncin da Allah Ubangiji ke cewa wal kafiruna humuz zalimun, su kafirai su ne azzalimai din. Kuma irin wannan kishi kishi na musuluncin, idan ka bar su ka dawo cikin mu, mu fa ana so a hankali a hankali, sakamakon abubuwan da ake sa wa iyalanmu mun taho wajen karatu a wannan satellite din, mu ma fa ana so a wayi gari mu ma an cire kishi a cikin zukatan matanmu da yaranmu. Saboda mutum yana gida ko yana masallaci, amma wallahi tashoshin nan ana so a cire kishin musulunci ne ga baki ɗaya a zukatan musulmai. To da haka muna kira mu dukkanin malamanmu da limamanmu da kuma malaman islamiyoyi da iyaye, mu yi ƙoƙari fa wannan addinin fa shine sanadiyan da Allah ya sa ya halicce mu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Abinda Allah ya sa halicce mu shine bautar nan. Matukar za mu bari a cire kishin musuluncin nan a cikin zukatanmu, ko a na 'ya'yanmu ko a na matanmu, to an ci mu da yaƙi.
Ta hanyar da a wani lokaci abu ma na faruwa da Ahlus sunna, sai ga wani Ahlus sunnan dan uwansa ne ya koma a gefe yana cewa ai ba ruwansa, shi ya jawo wa kanshi. Wallahi idan muka ci gaba da haka, wallahi tallahi za a ci nasara a kanmu. Ko irin abubuwan da yake faruwa da muna yara, idan na ga tarbiyyar da mu malaman mu suka mana, da yanda tun muna yara muke zuwa gidan malam din, mu ko muna yara abin da ya kawo mu wata in na ga na zama alarama malam ce ikon Allah, mu da muka zo kallon malam yana alwala da Coca Cola, yau kuma mu ne ni ya zama alaramman malam. Sai ce Allah mai iko kenan. Wallahi da muna yara lokacin ba mu girma ba, musamman in malam lokacin da yake yanka shanu ya raba naman sadaka fi sabilillahi. To mu wannan ranar mu da ke ba cika samun ma abin layyan ba a gidanmu, ga mahaifi ya rasu ga abu, to muna jiran wannan ranar. To amma idan na tuna irin tarbiyyar da aka mana a daɗin, da inda yanzu na ga ake yi wa yara islamiyu, gaskiya akwai gyara. Ko a lokacin yaƙin Saddam Hussein ɗin na daɗin, da a da ga ana waƙa ma yara, Allah ka taimaki Saddam Hussein ya kada arna, ya kada wa, ya kullun addu'an kenan, addu'an kenan ake yi. To duk da haka malam yayi nasiha kuma ya bayyana komai. Muna fata waɗanda suke wannan magana cewa suna yaƙi ne don ƙasa, Allah Ubangiji ta'ala ya ganar da su, ya tattaro hankalinsu, ya dawo kan yin yaƙin don addinin Allah. Domin da mutum ya yi mutuwa mutuwan banza ko mutuwan zana, gwanda mutum ya yi mutuwa irin mutuwa na addinin musulunci. Da haka mu ma ana so a yaƙi tunaninmu ne ta wannan hanyar, su kuma da ke ba su da tunani, ba su da hangen nesa, sai su ma suka ɗauru su kansu wanda ake yaƙin da su, sai ka ji suna furta cewa wai suna yaƙin ne don kare ƙasa. Da haka kamar yadda malam ya faɗa, muna kira gare su su yi canja tunaninsu, mu ma in sun canja tunaninsu, mu ma insha Allahu za mu ci gaba da taimaka musu da addu'o'i. Muna fata Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai.
Kun ga kan maganan yaƙi dan ƙasar nan, abun baƙin ciki wannan malami wanda ya mutu ɗan bid'a, Dr. Yusuf Kardawi, ɗan Masar, wanda ya hijira daga Masar ya koma Qatar ya je mutu a can. Wallahi shi ma abin da ya faɗa kenan, ya ce nahanu nuqatilul Yahuda li ajalil watan, li ajalil ard. Yace muna yaƙan Yahudawa ne don ƙasa. To idan malamin addini ya faɗi wannan, to me kace jahilai kuma? Dr. Yusuf Kardawi abin da ya faɗa kenan, ya ce su suna yaƙi ne don ƙasa, ba suna yaƙin Yahudawa don addini ba. Abin da Dr. Yusuf Kardawi ya faɗa kenan. Yasa lokacin da ya rasu, waɗansu su masa tarahum, aka kalubalance su. Yaƙi don ƙasa? Ƙasa? Kana bautan ƙasa ne? An aiko ma ƙasa? Duk ƙasan duniya tana da bambanci ne? Musulmi ba ƙasarsu ɗaya ce, in dai musulmi ne, ba bambanci. To ina ruwanmu da yaƙi don ƙasa? Ƙasa? Magana da Malam Abubakar ya faɗa cewa in abu ma ya same ka da iya cewa kai ka jawo ƴan uwanka su. Malam Jafar, na ga muku wallahi akwai wanda ya ce da aka kashe ya ce bakinsa ya jawo masa. Abin da ya faɗa kenan, ya ce bakinsa ya jawo masa. To yau ni ma da aka kashe ni, wala wanda ya ce bakinsa ya jawo masa. A to, a to, to, a to, to, a to, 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 to dai, to amma bakin namu ya jawo mana. Mu mun mutu mun san da muka fuskanta. Ha? Kai da bakin naka bai jawo maka ba, ka dawama a duniya. Kai ka dawama, kada bakin ka ya jawo maka. Man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi. In bindiga bata kashe ka ba, akwai abin da zai kashe ka. In takobi bai kashe ka, akwai abin da zai kashe ka. Dole ne sai ka mutu. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burjin mushayyada. Ko ina ka shiga sai ka mutu. To kai zauna kar bakin ka ya jawo maka. Kai rufe bakin ka dim, rufe bakin ka dim. Eh, mu gani daga farkon duniya zuwa yanzu waye rufe bakin sa wanda bai mutu ba? A ga mana mutum da saboda bai mutu saboda rufe bakin sa. Wallahi ya ce Malam Jafar ma bakin sa ya jawo masa. Wallahi tallahi wannan ni a kunne na na ji, ba wani ya ga mun ba. A kunne na. To sai me kuma? Malam bakona kana da gana. Eh.
Babban saƙon da Allah ya sa abubuwa ne guda biyu.
Abubuwa guda biyu.
Da su Falastinawa da mu kuma nan Najeriya.
Da Falasɗina da mu nan Najeriya ko da sauran musulmi dai.
Da sauran musulmi. Komawa ga Allah ne kawai shi ne.
Koma ga Allah ne, wannan ka faɗi gaskiya.
Shine kawai zai taimake.
Ai ba su ba, hatta mu matsalolinmu a Najeriya, wallahi mu koma ga Allah kawai. Mu rungumi addinin Allah mu yi ta yi da gaskiya, kuma ba munafurci, ba bid'a, ba shirka. Wallahi shine mafita.
Yadda Allah ya ɗauka sabon manzo Allah, mu ma sai ya ɗaukaka mu. Ko ba haka ba ne? Yawwa. A daina bid'a, a daina mauludi. Manzo Allah bai yi ba, bai ce ayi ba. A daina iskanci wajen maulidi. Ana fito da ƙirji mata kenan. Ana fito da
Sosai.
‘Yan bidi'a, ku tausaya mana da Allah, ku daina bidi'a, ko Allah ya ɗaukake mu, mu zama kamar sahabbai, ya zama ƙasa ta zama tamu, ana jin tsoron mu, an muna wucewa ma hanya ake ba mu, a ce ku ba da hanya, dama ƙasar tasu ce. To haka ba zai kasance ba sai mun tsarkake Allah da bauta. Mun yadda ba wanda ake bautawa sama da ƙasa sai Allah shi kaɗai, kuma mu bi sunna. Duk abin da manzo Allah bai yi ba, mu ɗauka ba addini ba ne. Kowa ma yake yi, in duk duniya suna yin dai annabi bai yi ba, mu ɗauka ba addini ba ne kawai. Mun ya kaman huta. Haka Falastinawa wallahi da za su koma ga Allah a gaba da Yahuda lokaci su nawa ne? Duk waɗanda suka kewa Isra'ila fa ƙasashen Laraba ne musulmi, dukkansu suna iyaka da Syria, suna iyaka da Lebanon, suna iyaka da Urdun, suna iyaka da Falastinu, shikenan fa. Shikenan. A kewaye suke, ‘yan cikin cokali, amma sun gagare su saboda rashin addini, wala rashin addini ne. Yawa. Kuma yanzu kun san wani abu mamaki? A duk Gabar ta Tsakiya ba wanda ya mallaki makamin nukiliya sai Isra'ila. Ita kadai take da makamin nukiliya. Ita kadai ne. Amerika ta bata, Amerika ta kera mata. Amma duk Saudi Arabia bata makamin nukiliya bata, dukkan su ba su da shi. Hatta Saddam da ya dinga cika baki, sai da aka samu fanko ne babu babu. Aka yada aka ce yana da makamin nukiliya, cikin minti 40 dai harba zuwa Europe. Sai da aka gama bincike aka samu ba komai, ba komai. Gaddafi ma nasa da ya dan fara kerawa ya tattara ya kai wa Amerika don su bashi. Ƙarshe kuma ba su bashin ba. Su suka kunno wuta aka kashe shi. Sai kawai ka ji tsoron Allah. Kawai ka ji tsoron Allah, ba mai kare ka sai Allah. Ka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah kawai ka huta. Ka zama wa Allah fa yatawakkalul mu'minun, shikenan ka huta. Saboda kan nan Falastina kamar yadda ka faɗa su a koma ga Allah kawai. A bauta ma Allah shi kadai, a nemi taimakonsa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta ma kuma kai kadai muke neman taimako. Ba mu neman taimakon Amerika, ba mu neman na Isra'ila, ba mu neman na Ingila, ba mu neman taimakon kowa sai na Allah. Kuma ba mu bautan Tijjani, ba mu bautan Alƙadiri, ba mu bautan Inyasi, ba mu bautan Ɗan Fodiyo, ba mu bautan manzon Allah, ba mu bautan mala'iku, ba mu bautan aljanu, ba mu bauta ma kowa sai Allah. Shikenan to wannan shine. In mun yi haka shikenan, da in mun yi haka za mu samu taimako wurin Allah. Allah yana ji yana gani, baya bacci. Eh, baya bacci. Eh, alhayyul ladhi la yamut. Ba mu Allah bai mutuwa bai bacci kawai. Duk wanda kake ce zai taimake ka, shi ma ba zai iya taimaka maka kansa ba balle kai. Ko wani kaga ya baka abu, Allah ne ya sa shi dole ya baka. Kuma dole ya baka din. In ya hana ka ba mai baka, shine Allah. Mu dogara gare shi mu huta kawai. An gane wannan? Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Kenan. Na'am. Alkacinawi. Eh, bismillah. Eh.
Malam, idan muka kalli Najeriya, a yanzu halin da muke ciki, Su wane ne suka kautar da dama daga cikin malaman addini da karanta wasu na in ba 'yan bid'a ba?
Najeriya, halin da muke ciki. ‘Yan bidiya ne, Allah ‘yan bidiya ne, kun ji abin da ke faɗa? Ya ce su waye suka kawo da mutane wajen karantar da tsantsan addini in ba ‘yan bidiya ba, wala ‘yan bidiya ne, wala ‘yan bidiya ne, wala ‘yan bidiya ne. Yawa. Lokacin da wannan fitina da ta taso ɗin nan ba ta taso ba, littafai nawa muka sauke a nan? Tun yanzu daga wancan lokacin yanzu, littafi ɗaya mun sauke? Sai ya zo karatun mu a yanki, ana ƙoƙarin mayar mai ‘yan bidiya raddi, ana ƙoƙarin kawar da shubha su. To da babu wannan fa, a hukunce hukunce kawai karatu kawai da ita ana karanta littafi. Amma ‘yan bidiya su zo sun shagaltar da mu. Sun shagaltar da mu. In aka bar su su ɓata addini, in aka biye musu kuma su hana muku sauran abubuwan da ya kamata ku yi. A ‘yan bidiya sun cutar, Allah sun cutar. Allah ka raba mu da bidi'a. Allah ka raba mu da bidi'a. Sai yasa manzo Allah ya ce Allah ya tsine ma wanda ya bi ma dan bidi'a ma masauki. Masauki kawai ka bi ma dan bidi'a Allah ya tsine maka, ji manzo Allah. La'anallahu man awa muhdisan. Masauki kawai ka bi ma dan bidi'a Allah ya tsine maka albarka saboda sharrin su. Yasa a cikin magabatan mu wani ga ɗansa yana aboki da dan bidi'a ya ce to gara kai aboki da mazinaci ya humun. Gara kai aboki da mazinaci.
Kun ga laifinsa? Ai zina sabo ne, kowa ya san sabo ne. Shi ma mai ya san sabo ne. Ya san laifi ne mai zina, kuma zai yi ƙoƙarin tuba. Amma dan bidiya fa, shi a wurinsa addini ne, lada ma yake sa ya san ran ya samu bayan ya bata addinin Allah. Lada ma yake so ya samu. Sai sa al-mubtadi la tawbata lahu. Al-mubtadi la tawbata lahu. Yana da wahala dan bidiya yake tuba, yana da wahala. Yanzu nan muna karatu nan, sau nawa kiristoci suke zuwa suke musulunta? Sau nawa a cikin shekara? Duk shekara nan kaga dan bidiyan da asalin kai bar bidiya a cikin waɗannan mutum ɗaya tak. A'a, Dr. Hussaini wannan ai zakka ne, shi kaɗai ne ake magana. Muna magana a nan majalisar Dr. Hussaini ya bar bidiya. Amma a yan bidiyan da suke buci ga yabu mutum ɗaya waɗanda ka sani. Gara a ƙauyuka an san samu waɗansu ɗan sun ɗan bari. Saboda haka bidiya sharri ne, ɗan bidiya yana da wahalar tuba. Ah, to ma ga hankali ya za a yi tuba tunda shi addini fa yake yi. Lada dai samu. To ba laifi ne ake tuba ba, to shi a wurinsa ba laifi ba ne. Ko gane ba ne, a wurinsa ba laifi ba ne. In ka ce za ka yi masa wasu ku yi rikici. Ko ba haka ba ne? Allah ya sauwaka. Na'am, wani. Alaikum salam. Eh? Game da haɗin kan musulmi tun da aka yi yaƙin, lokacin da aka yi yaƙin Plateau na Jos. Eh, Sheikh Sani Yahaya. Eh. Aka mene? Aka tattara 'yan mai tatsi ne. 'Yan mai tatsi kama su da yaransu a ina? A Jos ɗin? Eh. Aka waye kama su? CID? Eh, da Black Maria aka ɗebe su. A kulle su. Eh. Ya yi belinsu? Ya je wajen belinsu. An ce masa waɗannan ba musulman ƙwarai ba ne. Ya cire gilas ɗinsa. Waye cire gilas ɗin nasa? Eh. Ɗan sanda ne da ya gaya masa su waye musulmin gaskiya? Shi Sani ya shi bai san musulmin gaskiya ba? An ce ‘yan mai tatsi ne ba musulmin gaskiya ba ne. To yana son ya gaya masa musulmin gaskiya, in ce haka ne. Ok, wato shi Sani ya tambayi ɗan sandan cewa sai ya gaya masa waye musulmin gaskiya. A musulmin da ba na gaskiya ba? Eh, to. Akwai musulmi wanda ba na gaskiya ba mana. ‘Yan mai tatsi ne musulmin gaskiya ne? Mutumin da bai da hadisi ba? Ni ban bambance ka ba fa.
Ya ƙarasa, ni ma kaina ina.
Je ka to bari ya karisa. Eh. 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 ‘Yan mai tatsi ne. Eh. Eh. Wani target kenan. Eh. Eh. Wato dubi, inda an saurara, idan na fahimce ka dai, makirci ne aka yi wa musulmai, sai aka fara da ‘yan mai tatsi ne don a kai kan zuwa ga musulmi na gaskiya, haka ne? Dama wannan makirci kan ai ba zai kare ba, da iya fito muku ta ko'ina, ta ko'ina za a iya fito muku, yawwa, ta ko'ina. Maƙiyinka in ya fito maka ta nan, in bai samu galba ba zai koma can, in bai samu galba ba zai koma can, in bai samu galba ba zai koma can. Abin da suke, abin da kenan. Me yasa wani yake ce mana mu yi hatara da ƴan maja? In sun fito ta nan ba su ci nasara ba, wala za su ki fitowa ta can. Mu yi hatara da su, suna kwaciba addini, suna mix, a kasa bambance musulmai na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, a kasa bambance tsakanin dan bidiya da bebin sunna. Kuma wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, dole mu riƙa tantancewa. Kuma ni yanzu in dan yi da'awa, in zan karantar, sai na yi maja, sai na yi maja da wani wanda ban yadda da aƙidarsa ba, bai yadda da tawa ba, yana haɗu da shi. Haka manzo Allah ya taɓa haɗuwa da wani wanda dan su yi da'awa. Manzo Allah ko a Makka ko a Madina taɓa yi. Amma Shirme ne. Sai sa wai wani ba akwai dan shi'a ya zo nan ba da dadewa can, lokacin da aka kama ni sun zo mini jalje, saboda wai lokacin da aka kama su ni ma na ce a kai su kotu, in suna da laifi a hukunta su, ba da laifi a saka. To wani ya musu daɗi zo kamun ziyara. To wai zuwan sa nan wani dan yi zala sai na cewa to ai malam Idris ma yayi maja. Wai na yi maja. Maja. Ziyaran da ya kawo ni na gayyace shi, kwatsam fa ya zo. Ni na gayyace shi. Kuma shi ya zo ma ya yabe ni fa. Kuma bai sanar da mu ba. Ni na nan ma ake mun rada ake ce gashi yana zuwa. Ko ba gani, ko ga duk ga dubu bidiyon ma da ku gani. Da ku ga bidiyon ma rada ma ake cewa ga wannan shi'a ya zo. To me majar? Muka zauna da nishi muka yi maja, akan za mu je wa'azi? Za mu je wa'azi ina? Ai wajen wa'azin ma da rubu ai. Ko ba ka ba ne? Yasa mutane ba tsoron Allah ne. Haka maja take? Maja zuwa ake a samu mutum a masallaci, kawai shi ke da an zo kawo masa ziyara shi ke da ya zama dan maja. Haka masu maja suke yi. Allahul musta'an. Kiristoci ma sun zo. Akwai fastoci ma sun zo sun kawo mun jalje. Fastoci da kenan su ba mun yi maja da su. Kai shugaban kan ɗin Bauchi ma taɓa zuwa gurina ya gaishe ni lokacin da aka kama ni wancan. To shi kenan mun yi maja kenan. Da me yasa ba ku tsoron Allah? Kuna karkatar da gaskiya kuma da ta ƙarya, ƙarya kuma da me yasa kuke haka? Haka ƴan maja haka suka yi? Jalje aka kai musu? Da wani abu ya sami shi kenan suka riƙe suka zama ƴan maja. Su wa mitin suke yi. Ana haɗuwa, ana tattaunawa. Har akan haɗu a yi wa'azi, a haɗu a yi karatu, duk an yi lokacin tasowar shari'a, an yi wannan maja ɗin. Ko ba haka ba ne? Lokacin matsalan Abdul Jabbar duk sun yi, har mitin sun yi. Yadda su bullo abu. Kuma ma in ba kaskancin na Ahlus sunna ba, ya za ka yi ma wai don kana son ka kawo da wata bidi'a kace sai ka haɗu da wani ɗan bidi'a? Ko ba haka ba ne? Kai ka haɗu ɗan bidi'a tukunna kawo da bidi'a? Wanda kai ɗin ma ta kan ana so a kawo da ita, taka bid'ar ma. Me yiwa ta kamata ke cikin littafanka ta fito da Abdul Jabbar ɗin ya furta. Ba a nan na faɗa ba nake cewa Abdul Jabbar dan yana da wauta, in ba dan wautarsa ba, da an aka zo mazan wajen masa hukunci sai ce a'a, abin da na faɗa laifi na faɗa, duk littafan waɗanda su ma suna da wani abubuwan da na faɗa. An yi musu a ɗauko a karanta, a ɗauko Jawahirul Ma'ani, a ɗauko Jawahirul Ma'ani. Akwai abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani ya fi abin da Abdul Jabbar ya faɗa. Akwai a ɗauko littafin Qadiriyya, a ɗauko a karanta. Akwai abin da yake rubuce ya fi abin da Abdul Jabbar ya faɗa. Addu'a a ɗauko. Da ƴan Shi'a, balle ko da ke ƴan Shi'a ma ba shiga wannan majan ba ba. Har na ce su a wurinsu ma akwai malamin da ya rubuta cewa al'auran manzo Allah sai an ƙona shi saboda ya taki mushrikai. Suka ce in kawo littafi, na kawo littafi, kuma suka dinga kame kame. Wai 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 ba nasu ba ne. Yace Allah ma nasu za ku faɗa kai. Abdullahi Sababa suka ce ba nasu ba ne. Alhali nasu ne. Wanda ya zo da Shi'a bai hude Abdullahi Saba. Ba naku ba, Abu Jafar ya dinga tsine masa albarka, har Ali bin Abi Talib ya yi niyan ƙona shi ya gudu. Duk littafin tarihi gashi a cike da shi. Ku zo kuna karyatawa wannan zamani, kuna ce ba naku ba ne. Ku ka kirkiro shi'an. Kafin shi 50, shekara 50 wanda suka wuce ko shekara 60 ba ma shi'a a Najeriya. Ba ta ma zo ba. To kai ne aka zo ka ce mana wai ga abin da yake shi'a. A'a. Abdul Jabbar shi ya bari aka hukunta shi. Tabargazan da yayi na cin mutuncin manzo duk ɗariƙun nan akwai a littafansu. Duk akwai. Kwanan nan ba wani a bakinsa ba, kwanan nan ya ce salatul fati ta fi salatin manzo Allah nesa ba kusa ba. Ne ce nesa ba kusa ba, ta tsere mata. To wannan ba walakanta manzo Allah ba ne, ba walakanta abin da ya zo da shi ba ne, a bakinsa bai faɗa. To da ya faɗa babu a littafin su. Ba su ce salatul fati ta fi Qur'ani ma sau 6,000 ba, ko ba su faɗa ba? Babu a Jawahirul Ma'ani. Ka je ka je shafi na 160 zaka gani. To ya kamata sai ya ce duk a zo da littafin a karanta, in za a hukunta mu a hukunta mu mu dut. Ya tsaya a nan kawai. Ya ce laifi na karantawa, to abun abuwa na tuba. Ba da zaki karanta abin da na faɗa ba. Abin da na faɗa a ce nace akwai a Buhari babu, a Muslim babu, To mu ma akwai abubuwan da muka faɗa a Jawahirul Ma'ani babu a Qur'ani babu hadisi, sai a hukunta mu duk. Amma ko sai bari aka hukunta shi shi kadai. A'a, duk abin da Abdul Jabbar ya faɗa na cin mutuncin manzon Allah da zagin sahabbai, wallahi in kabila tafa yan dariƙa nan duk akwai, wallahi duk akwai. Akwai wanda ya fi shi ma ninki ma, akwai wanda ya fi shi. A littafan Shi'a, ka je ka duba irin su Kafi na Imam Kulaini, ka je ka duba, ka je ka duba irin su Biharul Anwar, ka je ka duba irin su Al-Majlisi, ka ga irin kafurcin da yake ciki. Da Abubakar da Umar sanamai kure suke cewa gumakan Larabawa. Abubakar ka ce masa gunki, Umar ka ce masa gunki, Aisha ka ce mata bakara saniya, matar manzon Allah ka ce mata saniya. Ga suna littafan su shekaru ɗarurruka, ga suna suna ciki. Ba mai gani sai mai karatu wanda yake shiga yake gani. Dan shi'a wani jahili ya zo ya kare da baki wannan shirme yake. Shi ka mai shama ka zo masa da shi'a. In ce wani malamin Pakistan ne da ya karanta a biyu ya zo da shi'a da hasu El-Zakzaky suka ɗauka. Wanda bai wuce shekara 50 ba, in ya ma kai ma. Lokacin da ake shigo da malamai foreigners daga waje. To duk waɗanda suke shi a can shekarun baya can suka gashi na abubuwa na kafurci a cikin littafan, shine yanzu zaka ce wai an fito ka ce ba za ka kare, wai ba shi'a ba ne. Kai ka san shi'ar ma? Shi'an a gidanku aka kirkiro ta? Shi'a ƙungiyoyin shi'a nawa ne? Sama da 20. Akwai da sun kafurta junansu ma, akwai da sun yaƙi tsakaninsu ma, duk kuma yan shi'an ne. Ka san su? A Allah raba mu da bidiya da yan bidiya. Wancan baya akwai mai tambaya can baya kafin mu rufe, muna dab da mu rufe. Akwai mai neman ƙarin bayani kan wani matsala? Wa alaikum salam.
Malam, matsalar ba ɗan ƙarami ba.
Eh, da matsala an ce ma karama ce?
In kaga a cikin walan ma ƙungiyoyin da suke iddiyayin sunna.
Eh. Ƙungiyoyin da suke iddiyayin sunna.
Sun kai matakin da yanzu a cikin su wanda yake sunnan yake karantarwa zai yi wani abu ba za su iya taimaka mishi ba. Kuma bayan haka a hakan ne yanzu in za su kawar da wani abu sai sun yi taro da ɗan bid'a sun haɗu. To kaga yayi daidai da abin da Iraki take a sauran ƙasashe.
Eh.
Kaga su sukan taimaka ma ɗan uwansu wanda suke shi'a ne.
Wanda ke shi'a.
Kuma su haɗa baki da Yahudawa kuma su mara musu baya.
Ah, to yanzu alal aƙalla dai Isra'ila yau kafuwanta da ƙasashen yammacin duniya suka yi makirci suka kafa ta a cibiyan ƙasashen Larabawa. Shekara kusan 50 kenan, a mu ce wajen kusan 70. Sun taɓa faɗa da Iran? Mun taɓa ganin sun yaƙi da Iran? Me yasa ba su yi ba? Muna neman amsa. Ai dai ana cewa Iran ita tafi kowa ƙin Isra'ila, ai ba su taɓa yaƙi ba ko sau ɗaya. Amma Iran ai ta yaƙi da Saddam na shekara 8, an kashe mutum sama da miliyan 1. Amma Iran ta taɓa yaƙi da Isra'ila, me yasa ba su yi ba? Ai muna neman amsa. Me yasa? Ko sau ɗaya. Ko sau ɗaya. Kuma wancan yaƙin ma da kai da ƙasashen Larabawa ɗin, Larabawa ƙasashe 7, Iran bata shiga ba. Me yasa? Me yasa? Sai dai yaƙin cacar baki, yaƙin Rasha da Amerika. A sama bakin su ɗaya, amma zo fili shine a rabe ko? Amma can sama kansu a ɗaya yake. Kansu a ɗaya yake a can sama. In an zo siyasar duniya a nuna maka ana faɗa da juna ne, faɗar fatar baki. Faɗan fatan baki ne. Allah ya sauwaka. Game da me? Haɗin kan musulmi.
Na hukuncin wanda yake da shago, shaguna da masallaci a ciki.
Shaguna da masallaci a jiki. Eh.
Saman hall ne, saman shagunan hall ne.
Eh? Hall ne a saman shaguna?
Eh, sai ya ba ma Kirista haya.
Ya ba da kirista haya.
Sai su da daidai lokacin la'asar sai su yi program.
In lokacin da ya azumi su zo su yi me?
Lokacin da za a yi la'asar sai su zo su yi program.
Lokacin da ya yi la'asar. Su zo su yi program a kai suna kaɗe-kaɗe kenan? A to bai halatta ba. Ko da kusa da masallaci ai bai kamata a ba da haya wa mutumin da zai zo sa kaɗe-kaɗe ba. Kai a shagon gidanka ma, a ce misali gidanka akwai shago kana ciki, sai ka biyo wani inyamuri ya zo yana sa kaɗe-kaɗe, bai halatta ba. Na farko da ya ji sabin ɗinka, na biyu zai ɓata maka iyalanka, na uku ɗan abubuwan na ibada da kake na nafila zai ji sabin ɗinka. In kana karatun Qur'ani kana dama nawa ma dai baka ne a wata ne ma.
Balle a ce masallaci, a ce samansa kuma an yi shaguna a ba masu kaɗe-kaɗe.
A nan shi kure yake nan Nasarawa.
Shukura nan. Eh to in ka zaba ka samu bai san addini ba ne, sai a masa wa'azi. Bai san addini ba, mutum bai san addini ba, jahilci na da musu komai zai iya yi. Yawwa. Malam Muhammad ga zama time.
Malam, game da masu haɗakan hajar,
Masu haɗaka ta maja.
su sun manta da cewa irin haɗakar da za su yi tsakanin su za su taɓa yadda su koma su bar abin da suke da shi ba su.
Dama yaushe dan bidiya dai da kai baka koma bidiyansa ba. Ai walantar da hankali yahudu walan nasara ne. Hatta tabi'a millatahum. In ba ka rama dan bidiya wurin su, ya sa yaushe su taɓa yadda da kai? Yaushe su taɓa yadda da kai? A muna yaudaran kanmu ne. Dan da ka bi sunna kawai, ka bi sunna kawai tsantsa ka huta ma kanka. Duk wani haɗaka ka batta. Manzala bai taɓa haɗaka da wani ba a al'amarin addini, bai taɓa ba. Bai taɓa ba. Yaƙi zai je mushriki zai bi shi ya ce a'a. Inni la asta'inu bi mushrik, ya ce shi ba da je yaƙi da mushriki, wan kana so ka musulunta sai mu tafi tare. To shine aka zo ka haɗa kai da ɗan bidiya ka ce wai za ku ɗaukar sunna. Da ka ɗauka sunna da ɗan bidiya. Ta yaya? A'a, kar ka yaudari kanka da Allah, kar ka yaudari kanka, kar ka bari kuma a yaudare ka. Karka yaudari kanka, kar ka bari a yaudare ka. Gaskiya kwaɗe ce. Duk inda aka kewa kewa sai an dawo kanta, kwaɗe ce. Wa ma za badal haq illa dalal. Yawwa, wannan shine. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Ka kira mana sallah mu watsi.